أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya ƙara tara mu a wannan masallaci mai albarka, Jami'u Darul Hamd, a don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a karatunmu da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 41. Insha Allah yau za mu tashi kan aya ta 42 insha Allah. Faɗin Allah maɗaukakin sarki: samma'una lil kadhibi akaluna lis suht. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
حسبك. A waɗannan ayoyi ci gaba ne da ayar da muka fara a jiya, wadda take magana akan wato ƙin karɓar hukunci na Allah da su Yahudawa suke yi. A wannan ayar Allah maɗaukakin sarki ya ce su waɗannan Yahudawan dai samma'una lil kadhibi, masu yawan sauraron ƙarya ne, akaluna lisuhti, masu yawan cin haramun ne. Fa in ja'uka fahkum bainahum, idan suka zo wurinka da wani abin da ya shafi saɓani tsakaninsu, suna so kai musu hukunci, to kai hukuncin tsakaninsu. Aw a'rid anhum, ko kuma ka ƙi musu hukuncin, ka bijire kenan, ka ƙi yadda kai musu. Wa in tu'rid anhum, lallai idan ka bijire ka ƙi musu wannan hukuncin, to falai yadurruka shay'a, ba za su cutar da kai da komai ba ko ya yake. Wa in hakamta, idan za ka yi hukunci, fahkum bainahum bil qist, kai hukunci tsakaninsu da adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, lallai Allah Ubangiji yana son masu yin adalci. Allah ya ce wa kaifa yuhakkimunaka, ta yaya za a ce sun zo sun mai da kai mai musu hukunci, sun kawo hukunci zuwa gare ka? Wa indahum at-taura, alhali ga littafin at-taura yana wurinsu, kuma a cikin wannan littafi akwai hukuncin da suke tambaya a kai ko kuma suka kawo maka. Fiha hukumullah, a cikin at-taura akwai hukunci na Ubangiji, hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yatawallawna min ba'di dhalik, sannan su juya baya duk bayan wancan abu da ya faru. Wa ma ula'ika bil mu'minin, lallai waɗancan ba mu'minai ba ne.
A waɗannan ayoyi guda biyu duk bayani ne suke akan rashin kyautawa na Yahudu, da galibi za mu ƙara maimaita dalili na sauka wannan ayar ko kuma waɗannan ayoyi, kamar yadda aka rawaito daga Albara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu cewa an wuce ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani Bayahude wanda an sanya gawayi, an sanya baki a fuskarsa, sannan kuma ana mai bulala. Sai manzo Allah sallam ya kirawo su, ya ce musu: haka za ta jiduna hadda zina fi kitabikum? Haka ne kuka samu haddi na zina a cikin littafin ku? Haka ake? Sai suka ce eh. Sai manzo Allah ya sa a kirawo ɗaya daga cikin malamansu, ya ce: ina haɗa ka da Allah wanda ya saukar da Attaura akan Annabi Musa, shin haka ne hukuncin zina a cikin littafin ku? Sai wannan malami nasu, wanda jiya na gaya ba da sunansa, ana ce mai Abdullahi bin Suriya, ya ce la. Har yake ce manzo Allah, ba da ban ka ce min dan Allah ba, da ba zan baka labari ba. Yake cewa abin da yake a cikin littafin mu shine ar-rajm, amma dalilin da yasa kaga mun yi haka shine a cikin manyan mutane, wato daga cikinmu, a idan wani abu ya faru na hukunci a kansu sai mu ƙyale su. Hakanan idan kuma mai rauni ne, sai mu tsaye da shi, mu tsayen mai da haddi na aikin da ya aikata. To ƙarshe da abin yayi yawa sai suka ce to a zo a tattaru a yi maslaha akan wani abu wanda wannan abin zai shafi babba, zai shafi ƙarami, zai shafi mai mukami, zai shafi mara mukami. To shine fa muka sanya wannan hukunci, sai mu zo a sawa mutum gawayi a fuska ya baki irin, sannan kuma a rinka mai bulala, maimakon wancan hukunci na rajimu da mun san yana cikin littafinmu, kamar yadda waɗannan Yahuda suke faɗa. Sai manzo Allah sallam ya ce musu, yake cewa: Allahumma inni awwala man ahya amrak id amatuhu. Ya Ubangiji, ni ne farkon wanda na raya wannan al'amari naka bayan sun yi ƙoƙarin matar da shi, a daina aiki da shi gwada-gwada. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umarta aka jefe wannan mutum. To shine dalilin sauka waɗannan ayoyi, kusan ayoyi guda biyar a jere. To ci gaba da wannan ayoyin, a sai ake maganar samma'una lil kadhibi akkaluna lis-suhti, wato dai suna yawan yin ƙarya. Kuma za mu ga a can baya an ce samma'una lil kadhibi, an faɗi wannan lafazi, amma an zo an sake maimaita shi ne don a ƙara ƙarfafa magana, don kuma banda cewa suna faɗan ƙarya a ƙara da wata siffa tasu daban, wacce ita ce yawan cin haramun da suke yi. Wannan shi ma an kawo shi akkaluna, wato masu yawan cin haram, siga ce ta mubalaga. Malaman Larabci suna cewa wannan jumlar da aka kawo kamar tana mahalli ne na yi wa labarin mubtada rufa'a, wanda za mu kaddara shi za mu ce hum samma'una lil kadhibi akaluna lis suhti. Sannan kamar yadda muke gani, wannan lafazi ya zo a siga ta mubalaga, wace cewa sun kai makura wurin cin haramun. Daga cikin malaman Ƙur'ani akwai wanda suke karanta akaluna lissuht sai ai wa ha'un sukuni, waɗansu kuma su karanta akaluna lissuhuti ya kasance an yi wa ha'un damma, wanda duk waɗannan kirawoyi ne da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yanayi ne na wato na salon magana na Larabawa. Da idan muka ce as-suhut, ana nufin haramun. Hakanan duk abin da bai halatta mutum ya nemi abinci ta hanyarsa ba, ya ƙunshi abubuwa da yawa wanda duk a ƙarƙashi wato haramun suke kasancewa. Kamar alal misali cin riba zai kasancewa suhut, kamar ba da rashawa wanda ta yawa a cikin al'umma har ta kai yanzu ba abin da za ka yi A ba inda za ka shiga in ba an nemi ka ba da wannan rashawa ba, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Yin ha'inci game da kayayyaki da muke siyarwa, shi ma wannan cin haram ne. Sannan ƙwace, sata, cin dukiyar maraya, cin dukiyarmu a tsakaninmu da barna ta kowace hanya, duk wannan ana ce mai as-su'ud. To kuma abin da yasa ake ce mai as-su'ud, saboda yana shafe albarka abu, ya kasance gaba ɗaya ya tafiyar da albarka. Ya sama Allah ya siffanta irin dukiyar da riba take shiganta. Allah ya ce yamhaqullahu riba, Allah maɗaukin sarki wato yana shafe albarka ta duk abin da ya kasance akwai riba a ciki. Kuma kada muga kamar a zahiri mutum za ka gan shi cikin sutura, cikin kaya masu kyau, cikin mota mai kyau, ka ɗauka kamar wannan wani abu ne da yake kusantar da shi ga Allah, ko kuma ka ɗauka wannan abin da yake amfani da shi ko da na haram ne, ka ɗauka kamar mai amfani ne a wurinsa. A irin wannan zai iya kasancewa istidraji ne Allah maɗaukin sarki ya musu. To amma hakikanin gaskiya wannan dukiyar da suke ci ta haramun, Allah maɗaukin sarki zai mun sakamako a kai. To kuma a wata aya Allah maɗaukin sarki yana cewa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah. Duk abin da za a ba da wanda yake na riba dan ya ƙara yawan dukiya, a ga ta yawaita, a zahiri ga ta tana da yawa, amma Allah maɗaukin sarki ya shafe albarkar da take cikin wannan dukiya. To shi yasa a duk abin da mai riba zai bayar, za ga Allah maɗaukin sarki ba zai sa albarka a ciki ba. Amma sadaka zai, Allah maɗaukin sarki ba zai karɓi wannan sadaka ba saboda ta haramun ce. Amma wani abu ya wanzar a bayansa, za ga wannan abin ba komai ba ne sai guzurin zuwa wuta. Allah maɗaukin sarki ya kiyashe mu. Sannan Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da wannan lafazi a kaluna lisod, sai aka yi amfani da lafazi na ci. Wannan ita dukiya ta haramun mun san cewa idan an karɓe ta ba wai amfanin da ake da ita ba kawai na ci ne, a'a, mutum zai iya sa tufafi, mutum zai iya siyan gida, mutum zai iya siyan mota. Duk wannan dukiyar ta haram da aka yi amfani da ita kan wannan, ita ma fa tana ƙarƙashin akkalu na lissuhuti. An kawo lafazin ci ne saboda shi ne mafi yawan abin da mutane suke amfani da shi a da dukiyarsu. La shakka duk abin ma da mutum zai yi sai ya fara da ci, sannan kuma zai tafi zuwa wani abin daban. Allah maɗaukin sarki ya ce fa in jawuka, wannan fa malamai na larabci suna ce mata fa isti'nafiya, kamar an fara sabuwar magana ne. Wato idan sun zo maka suna nema kai hukunci a tsakaninsu, wannan zance ana fuskantar da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa idan Yahudawa sun zo wurinka dan kai musu hukunci, suka mai da kai alƙali, to kai hukunci tsakaninsu, ko kuma ka bijire ka ƙi wannan hukunci. Au wannan dan zaɓi ce, shi yasa Laraba suke ce mata wannan aulid takhir, ana ba shi zaɓi ko yayi ko ka kai ko kar yayi, gwargwadon maslaha. Ba laifi gare shi alaihi salatu wassalam in ya ƙaurace musu, ya ƙi musu wannan hukunci da suka nema. Da kuma shi yasa a nan Allah maɗaukin sarki ya gabatar da cewa a yi musu hukuncin da farko, sannan kuma mataki na biyu a kauce musu, ba lallai a yi musu hukuncin ba, dan a nuna cewa yi musu hukuncin shi da ya bi. Sannan Allah maɗaukin sarki yake cewa in ka kauce ka bijire musu, ba abin da za su cutar da kai da shi, ko ya yake wannan abin. Shi yasa aka kawo shay'an, wanda kamar malamai suna ce mata nakiratun fi siyaqin nafi, saboda haka ko yaya abu yake na cutarwa ba za su iya isa gare ka ba, ba za su iya cutar da kai ba, alaihi salatu wassalam. To Allah maɗaukin sarki ya kira sa cewa wa in hakamta fahkum bainahum bil qisti, in ka zaɓi cewa kai musu hukunci, to ya kasance ka yi hukunci tsakaninsu da adalci, kamar yadda za ka yi hukunci ga 'yan uwanka waɗanda suke musulmi idan sun kama wata gaddama, to su ma waɗannan Yahudin, a duk da cewa ba akan musulunci suke ba, idan suka zo kai musu hukunci da adalci. Wannan malamai suna ba da misalin da kalimar da Abdullahi bin Rawaha radiyallahu anhu yake faɗa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi dan ya kimanta wato ‘ya'yan itace na Yahudawa da suka wato shuka.
Lokacin da ya tattara su ya ce musu, na zo muku daga wurin mutumin da na fi son shi sama da kowa a duniya, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kun san ku kuma ba wanda na fi ƙi a duniya irin ku, kamar yadda ya siffanta su da wato jikokin a birrai da kuma aladai. Ya ce amma irin soyayya da nake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin ƙiyayya da nake muku ba za ta sanya, wato ba za ta hana mu muku adalci ba. Yana faɗa haka sai suka ce to ai da haka ne ma sama da ƙasai gaba ɗaya suka tsaya, da ba dan adalci ba da ba za ka samu sama ba, ba za ka samu ƙasa ba, rayuwar ma gaba ɗaya ba za ta iya gudana ba. To shi yasa komai ake so a yi shi bisa adalci, bisa lura, bisa jagoranci mai kyau. Allah ya ce inna Allah yuhibbul muqsitin. Hakika Allah madaukakin sarki yana son masu adalci, yana son waɗanda suke adalci a cikin hukuncinsu. Shi yasa ma hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lallai masu yin adalci suna can wurin Allah madaukakin sarki, wato matsayinsa a wurin Allah madaukakin sarki, a wurinsa wato suna nan alama nabira min nur, suna kan waɗansu mambari mambari na haske a gefen Ubangiji ranar gobe kiyama. Kuma dukkan hannayen Allah subhanahu wa ta'ala dama ne. Su wane ne waɗannan mutane? Manzo Allah ya ce allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Su ne waɗanda suke adalci a cikin hukuncinsu, suke adalci a cikin iyalansu, sannan duk abin da aka jingina musu suke adalci a kai shi. To Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da ce mana waɗannan mutane yaya ma za a yi, abin mamaki ne a gare su a ce sun kama ka wani hukunci, sun sa ka kai ne alƙali a tsakaninsu. Wannan alamar tambaya ce ake musu, ta yaya ma haka za ta kasance su kama hukunci a da waɗansu abin da ake hukunci a kai, kamar hukunci na mazinaci wanda yake kamamme, wanda yake mai aure, to alhali gashi kuma suna ƙaryata ka. An zo an ce kai hukunci kuma ana ƙaryata kan wani abubuwa. To kaga wannan a maganar tasu akwai cin karo da juna. Sannan abu na biyu, ba su yi imani da wannan aike da aka turo ka da shi ba. Wannan dole a yi mamaki na kawo wa manzo Allah sallallahu wannan hukunci, yake cewa gashi kuma wa inda hum taura, a wurinsu waɗannan mutane akwai littafin at-taura wanda suke da'awar cewa sun yi imani da ita. Tunda kuna da'awar kun yi imani da littafi iri kaza, da kuma ga hukuncin da kuke tambaya yana cikin wannan littafi, to ya za a ce ba za ku yi karɓi, ko kuma yaya za a yi ku kawo manzo Allah sallam hukuncin abin da gashi daman a littafin ku abin da aka ce kenan. To kun ga nan waɗannan Yahudawa a maganarsu tana cin karo da juna ta fuska biyu. Fuska ta farko, ta yaya za a yi su kawo manzo Allah sallam hukunci, su zo su ce musu hukunci game da abu kaza, alhali kuma suna ƙaryata shi. Wannan ƙaryata su da suke yi, su a zuciyarsu sun san cewa su ma ƙarya suke, kamar yadda ɗaya daga cikin jagororinsu, ɗaya daga cikin shugabanninsu ya faɗa cewa wallahi sun san cewa ya Rasulallah da gaske kake yi, akan hanya ta daidai kake, amma suna ƙaryata ka ne saboda hassada. To tunda kun ƙaryata shi, ya za a yi ku zo ku ce za ku yi hukunci a wurinsa? Wannan fuska ta farko kenan ta rushe wancan magana, ko kuma ta mamakin zuwansu wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce suna so ya musu hukunci. Fuska ta biyu ta cin karansu da juna shine a yaya za a yi a ce suna kira zuwa imani da attaura wacce gashi tana hannunsu, suna cewa sun yi imani da ita, kuma suna kiran wasu zo su imani da attaura, amma kuma idan za su yi hukunci su tafi wurin wani littafi ba a taura ba, a ce da shi za a yi hukunci. To kaga wannan daman su Yahudawa haka suke, kullum suna cikin ɗimuwa, suna cikin cin karo da juna. In suka yi magana yanzu an jima sai su canja. Wannan ɗabi'a ce tasu. Duk wanda ya karanta surori na Alƙur'ani da ayoyi na Alƙur'ani da suke magana akan Yahudu ya san wannan ba abin mamaki ne na Yahudawa ba. To bayan waɗancan abubuwan fa sun maye tawallawna min ba'di zalik, sannan su juya baya duk bayan wannan abu da suka gani ƙuru-ƙuru na gaskiya.
Amma ula'ika bil mu'minin, waɗannan mutane a haƙiƙanin gaskiya ba mu'minai ba ne. Kaga sai aka yi ishara ma kamar da waɗansu mutane can ake magana, wanda ba komai ake so ba sai a ƙasƙantar da su, a nuna cewa ba su da matsayin komai, a ƙasƙantar da sha'aninsu. Ma'ana a nan lallai waɗannan ba muminai ba ne. Falahum amanu bi taura wala amanu bi rasuli sallallahu alaihi wasallam, ba su yi imani da attaura ba, haka nan dai kuma ba su yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Idan muka nutsu sosai za mu ga waɗannan ayoyi da muka karanta sun ƙunshi abubuwa na faɗakarwa wanda suna da yawan gaske. A daga cikin abubuwan da suka ƙunsa akwai mas'ala ta cin rashawa ɗin nan, wanda rashawa da muke faɗa tana da faɗi, ta fi shahara da wannan sunan a ce mata rashawa, wanda shine corruption, wato wanda ya ratsa jikin al'umma, wanda mun kai matsayin cewa idan ba za ka karɓa ba ko kuma ka ba da ko kuma ka yi hanya a ba da, gani ake kamar baka da wayo ma baka da tunani. Wanda wannan yana daga cikin manya-manyan siffofi na Yahudu. Duk wanda zai bawa corruption ƙarfi yanzu zai karɓa ko kuma ya ba da ko ya hanya a ba da, kaga ya siffanta da babbar siffa ta Yahudu. Wanda waɗansu abubuwan da suke faruwa a yanzu sai kaga cewa kamar ba ma imani da irin waɗannan ayan da ake gaya mana ba, wanda yana daga cikin manya-manyan siffofi masu muni da aka zargi Yahudawa da su cin wannan rashawa ɗin. Banda aya da ta nuna mana gashi la'anta Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce la'anallahu rashi wal murtashi wal ra'ish, duk kaga su ukun gaba ɗaya, da wanda zai ba da rashawa, da wanda zai karɓi rashawa, da wanda zai hanya a ba da rashawa shine arra'ish ɗin, gaba ɗaya manzo Allah sallallahu ya tsine musu albarka. Amma kaga abin bakin ciki, waɗannan ayoyi da za a karanta, waɗannan hadisai da muke karantawa, sai kaga kamar a tunanin wasu kamar waɗannan hadisai da ana magana ne a can waɗansu mutanen da suka zo kafin mu, mu nan ma ba da mu ake ba. Idan kaga mu aikin da muke aikatawa, wannan kira ne akan mu mu ji tsoron Allah. Yana daga cikin manyan siffa ta Yahudu mummuna da aka siffanta su da ita shine cin haramun. Suna cin riba, suna cin dukiyar mutane da barna, suna yin algish wato ha'inci, suna karɓar rashawa. Kaga sun haɗa tsakanin abubuwa guda biyu manya, gashi za su ci ƙarya kuma za su ci haram. To shi yasa duk wanda wannan ta kasance siffarsa ta ƙarya da cin haram, to haƙiƙanin gaskiya wannan ya yi kamanceceniya da Yahudu 100%. A waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa manzon tsira alaihi salatu wassalam zaɓi kan yayi hukunci akan Yahudawa idan suka zo mai da wani abu da zai hukunci a kai, ko kuma ya bijire musu ya ƙi musu wannan hukuncin gwargwadon maslaha. Wanda kuma al'umma da muke gani, jagorori alƙalai na al'umma, su ma zai kasance sun bi bayan wannan hukunci ne a gwargwadon maslaha, wanda ya dace kai mai hukunci kai mai, wanda kuma kana gani a cikin wannan hukuncin akwai wani abu da kake tsoro tattare da shi, ka iya ba da uzuri ka ƙauracewa wannan hukunci da za ka yi mai. Wanda akwai babban malamin tafsiri a cikin littafinsa Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, Sheikh Abdurrahman ibn Saidi yana cewa wa ala hadha, to gaba da wannan gaba, wa kullu mustaftin, dukkan wani malami mai fatawa, wa mutahakimin, haka dukkan wani mai kai kuka, wani mutum, dukkan wani mai neman fatawa ko kuma mai neman ai mai hukunci, ila alimin, izuwa wani malami babba ko wani mai hukunci babba ko alkali, wanda wannan mutumin da yake kawo ƙara ko yake neman fatawa, yu'lamu min halihi, daga halinsa ana aka gane cewa in hukima alaihi lam yarda, in an mai wannan hukunci ba yadda zai ba, to lam yajibu al-hukm wal ifta'i lahum, irin wannan ba za a tilasta ma a ce dole sai ka musu hukunci ba ko kuma dole sai ka ba su fatawa. Akwai masu wasa wanda zai zo neman hukunci ko kuma neman fatawa ta fuskar isgili ko kuma ta wani abu da ya ɓoye a ransa. To irin wannan mai hukunci, sawa'an malami ne ko alƙali ne, yana da damar da ya ɗau hukuncin ƙin masa wannan hukunci ya ƙaurace mai, kamar yadda Aka ba wa manzo Allah sallam zabi a can, a fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. A yana daga cikin abin da wannan ayi masu albarka suka kunsa, a kada wai Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya zaɓi ya kiwa wani hukunci saboda maslaha, ya yi tunanin cewa zai cutar da shi da wani abu. Ba abin da zai iya cutar da shi da shi ko ya yake, wato komi kankanta wannan cutarwar ba za ta yi ta isa akan wanda ya wannan hukunci ba. Aka mu ma nan, kada ka je ka yi hukunci kana fargaba cewa wani abu zai zo ya same ka dan kai wannan hukuncin, in dai ka tsarkake zuciya ka yi dan Allah. Wannan kuma za mu ga nuni ne zuwa ƙarfin dogaran mutum ga Allah Maɗaukakin sarki, ya kasance mun dogara ga Allah, kada mai tunanin wani daga cikin 'yan adam zai iya cutar da mu ko zai iya amfanar da mu. Wanda yake cutarwa ko kuma yake amfanarwa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shine idan ya tsoratar da kai dole ka tsorata, shine idan ya ce kaza zai same ka dole ka zama cikin firgici, saboda komai a hannunsa yake subhanahu wa ta'ala. Amma ɗaiɗaikun ɗan adam duk abin da yake ji da shi bai isa ya shafe ka ba sai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara zai shafe ka. Za mu ga wajabcin yin adalci wurin hukunci ga mutane, ko da ba musulmi ba ne. Idan aka zo kan hukunci kai mutum adalci, wannan shi zai nuna adalci na musulunci, har waɗansu ma su yi sha'awar shi kansa addinin musulunci. Shi adalci na musulunci ya ƙunshi kowane ɓangare na mutane, kuma kowa ya zo abin da ake buƙata a yi mai wannan adalci. Za mu ga a wannan ayoyi akwai tabbatar da soyayya ta Ubangiji. Allah maɗaukin sarki yana son wasu daga cikin bayinsa. Allah maɗaukin sarki ya samu daga cikin wanda yake ƙauna. Allah maɗaukin sarki ya ce inna Allah yuhibbul muqsitin, inna Allah yuhibbul mutatahhirin, inna Allah yuhibbul muhsinin. Duk wannan siffa ce ta Allah wacce ya kamata a tabbatar mai da ita kamar yadda ya tabbatar wa kansa subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin alamu na wannan soyayyar, za mu ga idan aka yi aiki na alkhairi, Allah maɗaukin sarki waɗanda yake so ɗin nan ya ba su ladan wannan aiki. Yasa Allah yake gaya mana game da waɗansu mutane a cikin suratu Ali Imran, yake cewa fa'atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Allah maɗaukin sarki ya ba su lada na duniya, sannan kuma a can akwai kyakkyawan lada na lahira wanda ma ya fi na duniyar, saboda shi ladan lahira na dindindin ne, baya karewa. Amma kaga wani abu da za a baka na duniya zai iya yankewa. To Allah maɗaukin sarki yana son masu kyautatawa, Allah yana son masu yin adalci a cikin hukuncinsu, Allah yana son shugaba mai adalci. Shi yasa ma ya tabbata a cikin wani hadisi cewa daga cikin mutanen da Allah Maɗaukakin sarki zai lulluɓe da inuwarsa ranar gobe kiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah Ubangiji, a ciki akwai shugaba wanda yake da adalci. Duk shugaba mai adalci, mai yin adalci tsakanin mutane, mai yin hukunci na gaskiya a tsakanin mutane, to yana da matsayi babba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To ya kamata mai adalci a tsawa'an mu jagorori ne, shugabanni ko kuma waɗanda ake jagoranta ne, wanda adalci ana so ya gama kowa da komai, tun daga gidanka, makarantarka, unguwarka, jiharka, ƙasarka, duk wani wato iko da Allah maɗaukin sarki yake baka, to ka tabbatar ka yi adalci game da waɗanda kake mulka, a ko da ƙaramin mulki ne da wanda mu ba ma ganin cewa jagoranci ne. To wannan ayoyi kuma suna nuna mana wato duk abin da ya zo a cikin Attaura hukunci ne na Ubangiji, amma wanda ba a canja ba, wanda ba a jujjuya shi ba, kamar yadda waɗannan makiran mutane kullum ƙoƙarinsu, tun da man Allah ya ce musu mastuhfizu min kitabillah, an ba su damar su kiyaye wannan Attaura ɗin, amma suka tozartar da ita. To za mu ga da cewa Attaura hukunci ne na Ubangiji, amma waɗannan mutane suna canjawa, suna jujjuyawa. To ya tabbata cewa akwai a cikin Attaura akwai hukunci na arrajumu, wato idan ya kasance mai aure ya yi zina a jefe shi. To haka nan mu ma Alkur'ani ya tabbatar da haka, sunna ta ma'aiki ta tabbatar da haka. To shi yasa wannan hukunci lallai a karɓe shi. Amma dai Attaurar da suke da awa tana hannunsu yanzu sun caccanja ta, sun jujjuya ta. Saboda haka tuntuni ma Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari cewa a yana siffanta mana waɗannan mutane da cewa taj'alunahu qaratisa tubduna wa tukhfuna kathira.
Wato sun maida wannan Attaura kamar abin siyarwa, kamar waɗansu takardu wanda in suka ga dama su bayyana wani abu, in suka ga dama su ɓoye wani abu. To shi yasa waɗannan Yahudawa ba za a bi maganar su ba, saboda sun canja, sun musanya. Kuma abinda ya kasance ya dace da abinda suka zo da shi, in Ƙur'ani ya zo ya nuna mana cewa akwai wannan abin, za mu karɓe shi. In Ƙur'ani ya zo ya nuna mana an soke, za mu soke shi. Shi Alƙur'ani shi ne mai hukunci akan duk wani littafi da ya gabace shi. Kamar yadda za mu zo a yin gaba, Allah maɗaukin sarki yana nuna mana cewa muhaiminan alaihi, wato shi ne mai hukunci akan waɗancan littattafai gaba ɗaya. A ina gani a nan za mu tsaya. Abubuwan da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.